To masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin wasu rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. A irin yunkurin da gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar take yi domin ganin ta samar da wadataccen tsaro tare kuma da kawo kwanciyar hankali da zaman lafiya mai ɗorewa, musamman ma a yankunan jihar Tillaberi, Doso da dai sauran wasu yankuna da suka jima suna fama da matsalar 'yan tada kayan bayan 'yan ta'adda masu ikirarin jihadi a wannan yankunan. Da za ku ji yadda jami'an tsaro suke ci gaba da samun nasarori da dama akan 'yan tada kayan bayan. Sannan kuma haka zalika da zai ƙara jin irin yadda gwamnatin Nijar ɗin ta bayyana kan cewa za ta samar da makamai, ma'ana manya-manyan makamai na bindigu ga 'yan sa kai domin ƙara tabbatar da wadataccen tsaro a cikin ƙasar ta Nijar, waɗanda za su fara ba da ɗauki kafin ƙarasowar jami'ai. Sannan kuma haka zalika dai masu sauraro, za dai ƙara jin irin inda aka kwana akan maganar tsohon ɗan jaridan nan wanda gwamnatin Nijar ta yaram da shi. Za ku ji inda gwamnatin Nijar ɗin ta bayyana ranar da za a sake sauraron ƙaran wato Musa Tchangari, wanda ya kasance ɗan jarida ne a Nijar wanda gwamnatin Nijar ɗin take riƙe da shi, wanda a halin da ake ciki za ta sakiyarsa zuwa kotu domin kotu ta yanke masa hukuncin da ya dace da shi. Sannan kuma kazalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni irin wasu gagarumin nasarori da sojojin Najeriya suka samu akan 'yan tada kayan baya a yankin Borno da ke gabashin ƙasar ta Najeriya. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, a je mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Gwamnatin Nijar dai tana ci gaba ne da ƙara ƙoƙari gurin ganin ta samar da wadataccen tsaro a cikin faɗin ƙasar ta Nijar, duk da dai 'yan ta'adda suna ci gaba ne da cin karnukan su babu babbaka, inda a wasu gefen 'yan tada kayan baya suke kai munanan harare da kan fararen hula da kuma kan jami'an tsaro, wanda wasu lokutan akan iya rasa ran fararen hula ko kuma ran jami'an tsaro a wasu munanan harare da 'yan tada kayan baya suke yawan kaiwa, wanda hakan ne da ya sa gwamnatin Nijar ɗin ta ƙara ƙaimi gurin ƙara tabbatar da wadataccen tsaro a cikin ƙasar, kama daga gefe da kuma a cikin birnin, wanda gwamnatin Nijar ɗin ta fara ne da ɗaukan matakan da za ta iya daƙile ci gaba da yawaitar safarar miyagun ƙwayoyi da ake a cikin ƙasar da kuma waɗanda suke ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Domin masu sauraro, muna son ku san wani abu: duk wanda ya ƙwayoyi su suke ƙara lalata mutum, domin idan mutum ya sha ƙwaya ba abin da ba zai iya aikata ba. Idan mutum yana ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, yakan iya sha ma ya je ya farwa iyayensa, har ya jawo ma ya kashe iyayensa. Shi yasa gwamnatin Nijar ɗin ta fara da wannan gefen, ta ƙara wa jami'an tsaron OCRTIS ƙwarin gwiwa, inda ta ba su wasu jirage waɗanda za su taimaka musu gurin sintiri a kan ruwa, domin an samu wasu bayanan sirri akan cewa ana amfani da kogi, wato ma'ana ana amfani da kan ruwa domin safaran wasu miyagun ƙwayoyi a cikin ƙasar, wanda tuni gwamnatin Nijar ɗin ta yi yunƙurin ɗaukar matakan da suka dace. Sannan kuma haka zalika dai a yankin jihar Tillaberi da dai sauran gurare da yankin jihar Dosso, inda sojojin Nijar ɗin suke ci gaba da ƙara matsa ƙaimi da kuma ƙara matsa lamba, musamman ma irin yadda 'yan tada ƙayan baya ke yawan kai munanan harare kan fararen hula da kuma kashe mutanen da ba su gani ba, musamman ma dai mutanen karkara, wanda hakan ne da ya sa gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin take ci gaba da iya bakin ƙoƙarinta domin ta samar da wadataccen tsaro mai ɗorewa a cikin ƙasar. Sai sa gwamnatin Nijar ɗin take ci gaba da gudanar da aiki daga wannan guri zuwa wancan guri. Haka zalika dai gwamnatin Nijar ɗin dai ta bayyana akan cewa za ta samarwa da wasu 'yan sa kai wasu muggan makamai waɗanda za su ƙara taimaka musu. In ba kuma ta tun a kwanakin baya gwamnatin Nijar ta yi alkawarin samarwa da mayaƙan sa kai wasu muggan makamai, inda a baya gwamnatin mulkin sojan Nijar ta ƙudiri aniyar inganta lamuran tsaron ƙasar ta hanyar ƙirƙiro ƙungiyoyin mayaƙan sa kai da za su taimaka wa dakarun sojin ƙasar a yaƙin da suke da masu kirarin jihadi a cikin ƙasar, wanda kuma tuni da dubbannin matasa suka yi na'am tare kuma da amsa kiran gwamnatin Nijar akan cewa sun amince za su zama jami'an sa kai. Gwamnatin mulkin sojan Nijar ɗin za ta samar da waɗannan ƙungiyoyi ne bisa la'akari da yadda waɗanda ke zaune a yankunan karkara ke fama da ƙungiyoyin tsaro, ke fama da matsalolin tsaro, irin yadda 'yan tada ƙayan baya ke yawan kai farmake-farmake akan fararen hula, musamman ma a karkara. Shi yasa dai gwamnatin Nijar ɗin ta yi yunƙurin samar da wadatattun makamai ga 'yan sa kai domin su ba da tsaro a karkara kafin ƙarasowar jami'an tsaro, musamman daga hararen masu ikirarin da ke tayar musu da hankali babu kama hannun yaro. Shi yasa gwamnatin Nijar ɗin ta bayyana kan cewa ya zama dole ta samar da makaman da suka dace. Waɗannan ƙungiyoyin da Nijar ɗin ta samar za su riƙa taimakawa sojojin Nijar ɗin ne bayan sun samu horo a ɓangarorin tsaro da tara bayanan sirri, za su yi tasiri wajen yaƙar lamuran matsalar tsaro da ta addabi ƙasar ce da ma yankin Sahel baki ɗaya.
Kuma ƙungiyoyin za su gudanar da ayyukansu ne a ƙarƙashin kulawar sojin ƙasar saboda a samu ingantattun ayyukan tsaro tare da tabbatuwar zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali da yalwatar arziki a faɗin ƙasar ta Nijar. Wanda gwamnatin Nijar ɗin ta tsara kan cewa 'yan sa kan sojojin Nijar su ne za su horas da 'yan sa kai, sannan kuma ba su makaman da suka dace, saboda su ne suke zama a cikin gari kuma su ne suke zama a karkara, sannan kuma za su dinga musayan bayanan sirri da jami'an tsaron sojoji. Kun ga kenan dole sai sun haɗa kai, an samu jituwa da fahimtar juna kafin za a iya gudanar da aikin tare. Daga zarar idan 'yan tada kayan baya sun zo, kafin karasowar jami'an tsaron soji, su 'yan sa kan su ne za su fara fafatawa kafin kuma asalin jami'an tsaron sojoji su ka ɗauki. Kun ga kenan tabbas wannan tsari ne mai kyau. A cewar gwamnatin mulkin sojin ta Nijar, za a ɗauki mambobin ƙungiyoyin samar da tsaron ne a wani tsari na aikin sa kai daga cikin tsaffin sojoji da 'yan sanda da kuma jandarmomin ƙasar da kuma sauran al'umma da ke ra'ayin shiga gwagwarmayar tabbatar da tsaro a ƙasar da kuma matasa. Sannan za a ƙaro tsoffin sojoji waɗanda suka yi ritaya da tsoffin 'yan sanda waɗanda suka yi ritaya da kuma jandarmomi waɗanda za su horas da wa'innan jami'an. Kun ga kenan tabbas shirin da gwamnatin Nijar ɗin take na kawo ƙarshen matsalar tsaro tabbas da gaske take. Sannan 'ya'yan ƙungiyar za su amfana da ladan aiki na kuɗi da makamantansu bayan samun horo na sarrafa makaman yaƙi da kuma dabarun gudanar da ayyukan tabbatar da tsaro. Gwamnatin Nijar ta ayyana kan cewa ba iya kawai za a ƙyale 'yan sa kan ba, dole za a dinga musu albashi waɗanda za su iya kula da iyalansu. Kun ga kenan ta kowane ɓangare gwamnatin Nijar da gaske take, ta shirya yin komai a bisa tsari da kuma irin yadda za a bunƙasa tattalin arziki a ƙasar da kuma yadda komai zai wadatu a cikin ƙasar. Shi yasa ake ganin cewa tabbas wannan tsari da gwamnatin Nijar ɗin ta ɗauko tsari ne mai kyau. Amma masu sauraro, kafin mu ci gaba, shin ku menene naku ra'ayoyin a gurin samar da 'yan sa kai da kuma ba su manya-manyan makamai? Shin kuna goyon bayan wannan ƙuduri da kuma yunƙurin da gwamnatin Nijar ɗin ta yi, ko kuma a'a kuna ganin ba wa 'yan sa kai manyan makamai kamar zai iya haifar da cece-kuce, musamman ma irin yadda ake zargin 'yan sa kai a Najeriya? Bari kuma mu ci gaba da a Nijar ɗin. Kotu a Nijar ta sanya 15 ga watan Mayu don yanke hukunci ga Tchangari. Kotu a birnin Yamai na jamhuriyar Nijar ta bayyana ranar 15 ga watan gobe na Mayu a matsayin ranar da za ta yanke hukunci kan Musa Tchangari, guda cikin masu fafutukar kare dimokuraɗiyya wanda gwamnatin sojin ƙasar ke tuhuma da mara baya ga ayyukan ta'addanci, kuma yake tsare tun cikin watan Disamban shekara ta 2024 a gidan yari. A ranar Juma'a ne dai aka sake gabatar da Tchangari gaban alkali a ci gaba da sauraron shari'arsa, inda alkalin ya bayar da umarnin ci gaba da tsare shi a daidai lokacin da masu mara masa baya ke ci gaba da fafutukar ganin an sako shi don komawa ga iyalansa bayan wanke shi kan wannan zargi da ake masa akan cewa yana taimakawa ta'addanci a cikin ƙasar. Musa Tchangari, wanda kuma ɗan jarida haka kuma zalika ɗan jarida ne, sannan kuma mai shari da ya shura wajen sukar salon kamun ludayin gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta Nijar. Sai dai ya shafe kusan shekara guda a tsare ba tare da sanar da laifin da ake tuhumarsa ba, gabanin gwamnatin da ta amince da gurfanar da shi gaban kotu bayan matsin lamba daga ɓangarori. Tun daga bara ne kuma gwamnati ta Nijar ke tuhumar Tchangari da goyon bayan ta'addanci, yayin da ta ce kotu za ta zartar mishi da hukunci a wata mai kamawa. Tsawon lokaci aka ɗauka ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da dama, ciki har da Amnesty International da Human Rights Watch da International Federation for Human Rights da kuma ƙungiyar da ke yaƙi da azabtar da mutane ta duniya, wato World Organization Against Torture a turance, na miƙa kiranye-kiranyen buƙatar ganin mahukuntan na Nijar sun saki Tchangari. Masu fafutukar da suke ta yunƙurin ganin cewa sai an taimaka da suke matsa gwamnati lamba don ganin dole-dole sai an sako Musa Tchangari. Masu fafutukar sun gargaɗi cewa Tchangari, wanda ya fice wajen sukar sojoji da suka ƙwace mulki a Nijar, ka iya fuskantar hukuncin kisa muddin aka same shi da laifin da ake tuhumarsa da aikatawa na haɗa baki da wasu ƙasashen ƙetare domin cutar da ƙasarsa ta jamhuriyar Nijar. Cikin wata sanarwa da ya fitar, babban daraktan Amnesty International a yankin yammaci da tsakiyar Afirka, Marque Sivido, ya koka kan cewar ana tsare da ɗan gwagwarmayar ne ba bisa ƙa'ida ba saboda 'yancinsa na ɗan adam da yake amfani da shi. Inda dai a yanzu dai al'umma ne a Nijar sun raba kashi biyu, inda wasu na ganin cewa Musa Tchangari yana kan daidai, an tsare shi ne ba bisa ƙa'ida ba, inda kuma suna goyon bayan gwamnatin Nijar akan cewa tabbas abin da ake zargin Musa Tchangari hakan ne.